Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Salisu Umar Salinga. Ina so in yi magana ne akan Pi da kuma Pioneers. Ana ta batuttuka da dama, kowa yana faɗin albarkacin bakinsa dangane da Pi. Masu kushewa suna kushewa, masu ɓatawa suna ɓatawa. To, ni dai shawarar da zan bayar shine, kowa dai da ka gani yanzu da 32 ka gan shi. Yawwa, ba sai ka matsa ma mutum ba, ba sai ka takura mutum ba. Bahaushe na cewa wai wanda ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba. Daidai gwargwado masana suna fahimtar da mutane dangane da alfanun wannan abu wanda zamani ya kawo. A cikin masanan nan akwai malaman addini na Musulunci, kuma sun yi zurfi a ciki, kuma sun fahimci rayuwa, sun fahimci duniya, kuma sun fahimci zamani, kuma suna daidai gwargwadon yin bayani. Wa'yansu kuma daga jin bayanin su kasan tsakani da Allah ba su fahimci menene wannan Pi ɗin ba, amma kuma suna ƙoƙarin yi mutane bayani domin su karkatar da hankalinsu dangane da wannan. To amma kuma dai menene, Bature ya ce wai "Time will tell", lokaci shi zai ainihin bayyana komi. Zan ba da shawara ga wayanda suka fara, amma bisa shawara da kuma bayanai da zai fito daga bakin wayansu suka ji cewa ba za su yi ba. To kar ku yi saurin gogewa, ko kuma kar ku yi yin wani abu da za ku hallaka Pi ɗin, ku bar shi. Tunda ai ba wani abu zai rage maka a waya ba, ba wani abu zai ƙara maka ba, sai ka bar shi. Idan lokaci ya bayyana cewa wa'yancan da suke cewa ƙarya ne su ne suke da gaskiya, shikenan fa ni'ima. Idan kuma a'a, wa'yanda suke cewa Pi alkhairi ne gare ka, idan kuma su ne suke da gaskiya, shikenan sai ka kakkaɓe abinka, ka ci gaba da amfani da abinka. Ƙila lokacin da is not late. Yauwa, amma sai dai ƙila abubuwan da ake tunani za a samu na alkhairi ba zai kai ga waɗanda su suka yi ba, kai kuma lokacin ka yi biris. Akwai wani professor da aka gayyace shi wata university a America ya je yi lecture akan geography. Bawan Allah nan ya je ya yi lecture, ya yi lecture, yana gamawa ɗalibai suka miƙe gaba ɗaya a hall ɗin, aka yi ta mai tafi, aka yi ta mai tafi. Shikenan da aka zauna, sai shugaban ɗaliban sai ya miƙe tsaye, aka ba shi abin magana, sai ya ce, "Professor, kar ka ga muna ta tafi a ɗakin taron nan gaba ɗaya. Wato mu ka burge mu ne da wannan lecture ɗin naka da kai. Dalili kuwa shine duk bayanan da kai akan geography abu ne wanda ke an manta da shi kusan shekara 50 baya. To amma sai gashi muka samu wani professor dattijo wanda shi abun yana nan a kwakwalwan shi fresh kamar yanzu ake yi. Shine abun ya ba mu mamaki kaga mun miƙe har muka yi maka wannan tafi." Ina fata ku fahimci me ke nufi da ɗan wannan labarin. Tafiya da zamani abu ne mai kyau. Ka riƙa binciken menene ake yi a yanzu, me yake wanzuwa yanzu. Kuma mutum ya kiyaye, yanzu duniya ta zama a guri ɗaya, a dunkule a guri ɗaya. Kar ka fito kafan yaɗa labarai kana faɗa wasu abubuwa wanda yake ba haka ba ne. Wanda suke ganin girmanka da mutuncinka kuma a zahiri sun san ba haka abun yake ba, za su ce inna lillahi, ya aka yi haka? So da Allah mu kiyaye, mu riƙa binciken abubuwan da suke wanzuwa a zamani, sai mu riƙa tafiya da shi. Ina fata mu da muke Pi, da nima ina yi, kun gama ga hulata ma na Pi. Allah ya sa mu ci gajiyan wannan abu. Wayanda kuma ba sa yi, na ba ku shawara kar ku yi saurin gogewa, sai ku ɗan tsaya kaɗan ku gani. Da zuma ake gaya mana cewa wani ya je ya ba da Pi 100 an ba shi mota. A to ashe in ƙarya ne, ba za a karɓi Pi ɗinka 100 ba, duk da mu muna ganin kamar ya yi asara ne ya cika kuɗin, ba za a karɓi Pi ɗinka 100 ba a baka mota. Kamar wannan hoto da kuke gani, ciniki suka yi da kuma wannan Pi ɗin da ake ce muku ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Muna fata Allah ya mana jagora, amin.